Kawai an zo an kawo mana baki anguwa suna mana zaɓe yadda suka dama na rainin hankali. Eh, mu da unguwarmu an hana mu yi zaɓe.
Asabar 23 ga wata za a yi wannan zaɓe. Amma abin da ya mamaki, wannan zaɓe ba zaɓe ba ne. Wannan zaɓe ba mu taɓa ganin abin da sakarci irin abin da ake yi a jihar Kano yau ba. Kafin ga tun jiya muka ga baƙi ya ɗauko su daga wasu jihohi, wasu ma daga wajen Najeriya, an shigo da su birnin Kano. Ko ina sun cika ko ina, sun je sun mamaye inda za a kaɗa wannan zaɓe. Yau mun tashi tun ƙarfe 6 sun kafa layi, ba su ba ne a wannan wuri. Sun ɗauki katin zaɓe na wanda suka saya kwanakin baya, duk da jami'an tsaro sun yi ƙoƙari su kama wanda suke sayar da katin zaɓe, suke sayan katin zaɓen nan, amma sun zo da su gaba ɗaya yau sun kafa layi. Alhali su wanda suke a wannan wurin an hana su dama su je su zaɓe a wannan wuri. Sai waɗannan baƙi da aka ɗauko daga waje su suka zo suka kafa layi, kuma mun kafa mun gaya wa jami'an tsaro ga abin da yake faruwa. Tun jiya na rubuta wa shugaban hukumar zaɓe ta jihar Kano, na rubuta masa da hannuna, na ce masa mun ga an shigo da baƙi jihar Kano masu yawa, an jibge su inda za a
Kawai an zo an kawo mana baki anguwa suna mana zaɓe yadda suka dama na rainin hankali. Eh, mu da unguwarmu an hana mu yi zaɓe.